A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka.
Mamallaki.
Mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka.
Mamallaki.
Ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka.
Mamallaki.
Jama'a, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, take kawo muku a kowane mako. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. Kafin mu shiga cikin shirin, kuɗan dakace mu.
Gare ku ɗaukacin kafatanin maniyyata sauke faralin shekara ta 2026. Aikin haji mai cike da walwala da tsari ya ta'allaka ne kacokan da biyan kuɗaɗen mu kan lokaci, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar Saudiya ta yi tsayuwar gwamin jaki tare da hawa kujerar naƙi wajen ƙin ƙara koda kwana guda bisa wa'adin da ta fitar. Mu sani ta hanyar biyan kuɗaɗen mu cikin lokaci shi ke baiwa hukumar NAHCON da mahukuntan Saudiya daman yin tanadi mai cike da tsari da kuma walwala ga mahajjata a duk lokacin da ake gudanar da haƙƙin haji. Kamar dai kyakkyawan abinci, masaukai kusa da wuraren ibada a Makka da Madina, motocin sufuri gami da sauran ababen da ake buƙata wajen sauke wannan muhimmiyar ibada cikin walwala. Mu sani ba ga haifar da tarnaƙi ga kyakkyawan tanadi da ke tattare da rashin biyan kuɗaɗen haji cikin lokaci, maniyaci kuma kan iya rasa damar zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada da zarar wa'adin da mahukuntan Saudiya suka gindaya ko ya zo ya cika. A tuna cewa ɗaukacin ƙasashen duniya ne ke tururuwar biyan kuɗaɗensu don samun kyakkyawan tanadi gami da tsari, inda wasu da yawa tuni suka wuce wajen. Don gudun rasa aikin hajin wannan shekara tare da baiwa hukumar alhazan Najeriya damar cika wannan wa'adin da kuma shirya aikin haji mai cike da tsari da walwala, sai mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu, domin kuwa Hausawa na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Mu gaggauta biyan kuɗaɗenmu kafin 31 ga watan Disamba 2025. Wannan saƙo ne daga hukumar NAHCON ta Najeriya.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda aka saba, mukan saba zangonmu na farko ne na masu ruwa da tsaki, wadda Hajiya Suwaiba, abokiyar aiki na, ke gabatarwa. Hajiya Suwaiba za ta kawo mana tattaunawa ne daga ɗaya daga cikin jami'anmu wanda suka je rangadi ga ofisoshin jiragen alhazai na yawo.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To madalla Yusuf Kuloma. Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ke kawo muku a kowane mako. A yau dai muna tare ne da wani sabon bakon da muka sa kamar yadda muka saba kawo muku, kuma ba wani ba ne da ya wuce Alhaji Bala, wato Alhaji Muhammad Bala Muhammad, wanda jami'i ne a sashen kula da kamfanonin jiragen yawo na hukumar alhazai ta ƙasa. Alhaji Bala, barka da zuwa zauren. To a kwanan nan ne sashen ku na kula da kamfanonin jiragen yawo kuka yawo domin yin rangadi a ofisoshin kamfanonin jiragen yawon nan a duka faɗin Najeriya. Shin me dalilin wannan ziyara taku?
To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, shi wannan ɓangare ɓangare ne wanda a hukumance aka sahalewa kula da hada-hada da zirga-zirga ta mahajjata ta jirgin yawo. To kasancewar akwai ka'idodi da aka fito da su na wannan shekara, to dole ne kuma mun an buga wannan ka'idodi domin masu ƙoƙarin ko sha'awar shiga wannan aiki su nema. To dole ne bayan sun cika sharaɗa, sun aiko da takardu da tantancewa, to dole ne ka je ka bincika dukkan wannan ofisoshi nasu da suke faɗin ƙasa, su waɗanda suka nema, domin Ka tantance, ka tabbatar da cewar kasancewar wannan ofis ɗin nasu.
To kamar me kuka gano a wannan ziyara taku da kuka kai?
To daman shi aikin kamar yadda ake kiransa a turance inspection slash verification. Za ka je tantancewa yawa verification, ka tabbatar da kasancewar ofis ɗin nasu da suka ce suna son su yi wannan aiki, suna da ofis ɗin, domin kuɗi ne maniyata za su ba su.
Wato tantancewa kenan da kuma
To saboda haka, tunda kuɗi ne maƙudai, ya kamata ka tabbatar da cewa dukkan wasu ƙa'idoji da aka gindaya masu, wanda yake hadda sanin inda suke yin hada-hadarsu ta kasuwanci. Domin idan baka san wannan ba, kai kanka hankalinka ba zai kwanta ba. To shine hikimar kewayawa domin ka je ka tabbatar a'a, wannan takardun da suka kawo maka shine a zahiri suka kawo maka, gashi nan a ofis ɗinsu, sannan kuma ka ga ma'aikatansu, ka ga ofis ɗin. To idan sun cike wannan sharuɗa ɗin, to tabbas suna daga cikin waɗanda za ka miƙa sunayensu domin a samu sahalewa su gudanar da wannan aiki.
To kamar wane tasiri a irin wannan ziyara taku za ta yi ga Alhaji wanda yake son bin jirgin yawo?
To ko babu komai dai, shi Alhaji wanda ya sa niyyar tafiya, ina son isan wanda zai ba wa kuɗinsa hankalinsa ya kwanta, ba zai samu matsala ta ka ba da kuɗinka an cinye maka ba. To saboda haka manufar wannan, idan mun je mun yi an tantance, kamar yadda ya faru a yanzu, mun je an tantance kuma management sun ba da approval, an samu mutum 140. To mataki na farko shine a sanar da duniya cewar waɗannan mutane 100 da kamfaninka 140 sun samu, an gwada su kuma an tabbatar za su iya. Saboda haka an sanarwa da al'umma, duk wanda yake son tafiya, waɗannan kamfaninka da hukuma ta amince da su, su ne za ka je ka biya kuɗinka, kar ka biya saɓanin waɗannan waɗanda aka bayyana sunayensu.
Haka. To amma ka ce kamfanoni 140, haka ne kuma kuka fitar.
Haka ne.
Amma kuma sai gashi kun ce kamfani bakwai, ai 10 za su yi aikin kwasar alhazai na jirgin yawo. Me hakan yake nufi kenan?
Wato wannan kamfani 10 ɗin yana da alaƙa da wata doka da hukumar kula da aikin hajji ta Saudi Arabia ta fito da ita. Kamar yadda aka sani, su suna da tsari. Kuma irin yadda abubuwa suka ringa faruwa a baya, ana samun matsaloli iri-iri, sai suka ce to ai bana ba wani abin ya fara tun daga bara waccan. Suka ce to ana son a rage kamfaninnika ya kasance guda 10 ne kawai za su shiga Saudi Arabia a matsayin waɗanda su suka sani. To kuma mu a nan ɓangaren a Najeriya sai aga cewar idan an ce 10 ɗin nan, to abu ɗaya da za ka iya yi shine ka ba da dama. Sai hukuma aka fito da wani jadawali cewar a bar abin a buɗe. Idan aka samu 140 ɗin nan, sai a zo a raba su gida 10, tunda su Saudi kamfani 10 kawai suke so su yi. Sai aka yi wani tsari na fitar da kamfani 10.
Wato kun dunƙule su ne
kenan. Aka dunƙule su, waɗanda suke da wani rekod na nagarta aiki, sai aka sa suka shugabanci wannan group.
To haka.
Yawa, da aka sa suka shugabanci group, sai aka zo aka ce to duk wani wanda yake da buƙata a cikin guda 10 nan, yanzu misali kamar bara sai aka ce Kano, kasancewa su wanda suka fitar da alhazai masu yawa, sai aka ce an ba su group huɗu, Abuja group uku, Lagos group uku. To wannan group ɗin, to su Kano sai duk waɗanda suke cikin zone ɗin Kano sai su zaɓi daga cikin wannan guda hudun, kowane zaɓi kamfanin da yake so, sai i join.
Haka.
Haka zalika Abuja, haka Lagos. To haka aka yi wannan tsarin, sai suka kasance duk waɗannan sun kasance cikin an da wannan ƙarƙashin shugabancin waɗannan group ɗin da aka yi na guda yawa. To haka aka yi wa kowanne domin a cike sharuɗan da su Saudi Arabia suka gindaya. Mu a nan wurin kamfani 140, a Saudi Arabia kuma kamfani 10 ne za su shiga, saboda su waɗannan shugabanni suke da shugabanci su ne za su gani. Sai kuma aka zo da wasu yarjejeniyoyi yadda wani ba zai ga an danne shi ba tsakanin su shugabannin kamfanin group ɗin da kuma mabiyansu. Aka shirya wani tsari wanda yake Kowa zai ga abin a buɗe ana yi, sannan kuma ba a danne hakkin kowanne daga cikinsu ba, domin a samu aikin ya tafi yadda ya kamata. To wannan shine abin da ya faru.
To, na san dai biyan kuɗin aikin haji ta jirgin yawo hawa-hawa ne, wato kamar a ce akwai group group kamar yadda ka ce, ko kuma iyakacin yadda za ka biya kuɗi, akwai daidai, an ce daidai kuɗinka daidai shagalinka. Shin yaya me wannan yake nufi kenan?
Wato kamar yadda aka sani tun daga farkon tafiya, kin san su mahajjata kashi biyu ne. Akwai masu ƙarfi, akwai kuma marasa ƙarfi. Ko da wurin hawan jirgi ma za ka ga akwai kamar business class da economy. To wannan dalili ne yasa su ma a can suka fitar da tent A da tent B, tent D. To wannan tent A ɗin shine na kamar masu hali, wanda yake ganin ba zai iya zuwa ya zauna wurin da mutane suke da yawa ba. To sai aka ɗan bambanta wurin abincin da za su samu, akwai bambanci, mashimfiɗi da kuma yanayin wurin ma da kulawa sun bambanta. Saboda haka an fitar da tsari wanda yake mai economy tent D akwai farashinsa daban, shine na ƙa'ida da ake fitarwa. To saboda haka wanda kuma yake son ya biya ƙari don ya samu wannan jin bambancin, to shi ma akwai farashinsa, sai a ƙara a ɗora masa. To wannan shine dalili.
To amma ta yaya Alhaji zai gane cewar package ɗin da ya biya, wato rukunin da ya biya, shi aka bashi a lokacin aikin hajjin?
Wato dama ai tun farko, saboda in kin duba za ki ga kusan kashi 80 daga cikin 100 na masu tafiyar duk 'yan
Wayayyu ne.
Ba ma wayewa ba, economy. Economy class suke. To saboda haka shi sa kasancewa sun fi kowane rinjaye, shi sa ake fitar da farashin da economy, kamar da kin ga kamar bara ana nan akasari wani sun sai miliyan 7 da wani abu sauransu.
To, haka.
To kai wanda zaka tafi, saboda an aka faɗi wannan, kai zaka fita ka ce to ni VIP nake so. In ka ce VIP kake so, to sai a ce maka to zaka ƙara kaza akan kaza.
To haka.
Tunda kin ga wanda shi bai da buƙatar wannan, bai ma shafe shi ba wannan. Wanda yake son upgrade din shine zai faɗa ce to shi ba kaza kaza zai faɗa. To aka tashi sai a haɗa masa da wannan lissafin. Da wannan lissafin Sai ya biya.
Sai ya biya.
To ya fita daga cikin wannan rukunin su wanda ba su da masu economy kenan.
Haka.
Shine.
Eh, to amma akwai wasu da akan samu sun shiga, sun tafi ta jirgin yawon, ko wataƙila an ba su gida ko a Makka ko a Madina, ba inda suke sa ran za a ba su ba. Ba kwa samun ƙorafi irin wannan?
Eh, to kin san shi aiki in aka ce dama abu ne da yawa, sai ka samu irin wannan tanadin, saboda wani kuma wannan abu na matsalolin suna faruwa ne da wajen tafiya. Za a iya shirya a ce za a tafi yau, saboda wani dalili ko kuma shi kamfanin jirgin da zai ɗauke su ya samu akasin tafiya, saboda maybe ko schedule ɗin lokacin da ya kamata ya tashi ya ga abin nan. To sai ka kasance kafin su je wannan contract ɗin tasu ta yi expire.
To.
A tsarin yadda tafiya take, daga tashi har sauka a lissafe yake. Jirgi ya sauka kaza, contract ɗin hotel ta fara daga lokaci kaza.
Haka.
To matsawar aka samu jinkiri yakan iya shafar har wannan hotel ɗin. To babu mamaki ka iya tsintar kanka inda kake so a kai ka ba nan To wannan yana daga cikin
Ba nan aka kai ka ba. To idan irin haka ta faru, shin akwai wani mataki da hukumar alhazai take ɗauka ko ta shigo domin ta ƙwatar wasu alhazai haƙƙinsu?
Eh, to ake ga irin wannan matsalar ma akasari su alhazan ma ba su fiye ganewa ba. Saboda dalilin sa amfanin ma'aikatan mu kenan a wannan wuri. Wani lokacin za ka je ka ga ka daɗe kana jiran za ka tafiya, baka san me ya faru ba. Amma yana daga cikin aikin da hukuma take yi na ƙoƙarin in ka rasa can ta sama maka inda za ka je. To shi yasa za ka ga wani lokacin mahajjaci ya daɗe bai san me ake yi ba. Ana ƙoƙarin kada dai a ce ya rasa abin da ya so ya samu.
Haka.
Sai dai kawai ya kukan cewa a'a, ya je an ajiye shi ya zauna ya daɗe da sauransu. Amma a ƙarshe za a samu biyan buƙata, domin ita hukumar alhazai ba za ta barka a zo a ce wai idan an duba an ga sakaci ne na kamfanin da ya ɗauko ka. Dama akwai doka ta tanadi cewar hukuntawa wanda yake kuma ana kiransa, akwai hukuma da ofis ɓangaren da aikinsu ne ma wannan.
Haka.
In an samu irin wannan matsalolin za a je a tura, sannan kuma su gurfanar da mutum. Idan abu ne wanda ya shafi cewar za a tuhuma ce Da gargaɗi a maka, in kuma abu ne laifin ya kai matsayin a hukunta ka, akwai dokokin da suka tanadi a hukunta mutum.
Haka. Amma kamar waɗanda su suke ganin cewar an take musu hakkinsu, kuna iya sa wannan kamfanonin da suka take musu ko kuma ba su bi musu abin da suke so suka biya ba, a biya su kuɗinsu?
Wato in kin kula, za ki ga cewar kafin ma mu ba da aikin nan, akwai kuɗi da ake kiransa security deposit na miliyan 40 da ake sawa sai kowane kamfani ya aje kafin ma a bashi aikin. Kuma wannan kuɗin da ake karɓa yana da alaƙa da irin waɗannan matsalolin ko da an same su. Kuma bayan an gama aikin haji, ana gama aikin haji, akwai bayanai da ake fitarwa domin kowa ya sani cewar an gama aikin haji. Sannan duk wani wanda yake da koke-koke na da ya shafi harkar tafiya,
Wanda ba a yi masa ba.
Yauwa, ko bai samu wani sabis da yake buƙata ba, an ba shi kwana 30 ya sanar da hukuma ta Hajj Commission, ya sanar da ita domin ta ɗauki matakin ta bibiya akan me ya faru. So idan aka fitar da wannan cikin kwana 30, daga baya za a zo a duba a gani waɗanda suka kawo ƙorafi, ga kamfanin da kawo ƙorafi, sai a kira wannan ƙorafin a gabatar maka da cewar kamfani kaza da kuka yarjejeniya shi, ko kuma a fasinja kaza da ya kawo ƙorafin kaza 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 kaza, a yi bibiya. Idan abu ne wanda ya shafi kuɗi, a ce to ka biya wani kuɗinsa. Idan ka amince, za a cire kuɗinsa a baka. To duka wannan tanade-tanaden an yi su kuma suna nan suna aiki.
Haka. Wane jan hankali za ka yi wasu masu bin jirgin yawo a game da ko kuɗin da suka biya ko abin da suke sa ran za su samu da sauransu?
A jan hankalin da zan yi shine mutane su bar la'akari da alaƙa ko kusantaka. Dan mutum yana unguwarku ko ka je yana harkar tafiye-tafiye, a koda yaushe ya kamata ka duba ka ga a'a, suwa aka ce, tunda abin nan an saka a jarida an ce da wane da wane da wane da wane su ne aka sahalewa wannan aiki, sai ka je ka zaɓa a cikin waɗannan waɗanda aka rubuta cewa su ne za su yi aikin haji. Domin in ka je ka samu wani wanda baya cikin wannan lamarin, ƙarshen ta ba shi da ƙarfin da zai, ko kuma yana da wani manufa ta daban, in ya je ya cuce ka, ka kai kanka ka cuta. To shine nake son a koda yaushe mutane wanda suka shirya irin wannan tafiyar ya kamata su dinga bibiya ta gidajen rediyo da inda ake faɗakarwa da social media da sauransu, su ga wani kamfani ne wanda hukuma ta amince da shi, su bi shi.
Ko ma su zo hukumar alhazai ma.
Ko suna da wani tambaya ma, tunda ga handles ɗin nan a social media da sauransu, inda in kana neman inquiry za a maka bayani, ka je nan ka tura neman bayanai, za a yi maka bayanin abin da ya dace ka yi don ka kaucewa haɗarin faɗawa hannun irin waɗannan mutanen. Wannan shine.
To masu sauraro, kun dai ji yadda hiranmu ta kaya, da kuma fatan za mu ɗauki wannan shawara da jan hankali da bakon namu ya yi mana a wannan shiri. Kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki. Amma kafin in sallama da ku, nake cewa Alhaji Muhammad Bala Muhammad, mun gode sosai da karɓar goronmu.
To, ni ma na gode, Hajiya.
To alhamdulillahi, da fatan dai mun ji wannan shawara kamar yadda bakon namu ya ba mu. Da haka kuma ni Suwaiba Ahmad ke cewa Yusuf, gare ka.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To barkanmu da dawowa, muna godiya Hajiya Suwaiba. Yanzu kuma sai zango na gaba, wato dausayin malamai.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala wa ba'd. Da farko muna buƙatar mu san muhimmancin tsari a musulunci da kuma bin doka. Yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala na aiko manzanni a dukkan tsawon tarihi saboda a zo a nuna wa al'umma, a nuna wa mutane gabaki ɗayansu doka da bin tsari irin ta Allah.
Ku duba tun da lokacin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ja'ilun fil ardi khalifa, khalifa irin na me? Na wanda zai gudanar da bayan ƙasa a yanda Allah yake so. So aka dinga aiko annabawa suna kawo wannan al'umma sun shuɗe, a sake kawowa saboda su koyar da mutane kan tsarin da Allah yake so. To bin doka da kuma bin tsari shine yake zaunar da al'umma su zauna a yanda suke. Za ka ga baki ɗaya komai Allah Subhanahu wa ta'ala ya shi a tsare, in ka sani ko baka sani ba. Allah ya shi akwai dokokin da idan ka bi su za ka zauna lafiya, idan baka bi su ba za ka shiga cikin wani yanayi wanda yake na zaluntar kai. Kaga so da dama Allah Subhanahu wa ta'ala zai ce wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa wa tilka hududullah fala taqrabuha. Wannan iyakoki ne na Allah, wannan tsari ne na Allah, kar ku biye, kar ku kauce masa, kar ku karya. Duk wanda ya ƙetare iyakoki, ya ƙetare dokoki na Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce faqad zalama nafsa, da haƙiƙa ya zalunta kansa. Kaga zaka zalunci kanka a dalilin ka saɓi Allah, zaka zalunci kanka. Kuma ku gane al'amari na dokoki da bin tsari, yanzu ai in kana bin hanya ba dole sai ka gan shi a tsari a cikin Qur'ani ko hadisi ba. A'a, idan ya zamanto zai taimaka a zauna lafiya a kan hanya da kuma traffic light, idan ka kauce masa sai ka je ka kashe kanka. Ka gani ba dokoki ba ne na Allah, amma gashi nan tsari ya taimaka. Kuma musulunci cike yake da tsari. A matsayinka na musulmi dukkan salo da kake yi tsari ne da doka. Raka'a biyu da za a yi sallah asuba, an kai raka'a huɗu ka samu matsala. Raka'a uku da za a yi magariba, an kai sallah huɗu ka samu matsala. To kaga ashe kenan doka ce. Kuma ka duba Allah ya halicci aljanna, ya halicci wuta, saboda in ka yi biyayya ka bi doka ka shiga aljanna. In ka bi ka ki bin doka, ka karya doka, ka karya tsarin da Allah ya dora ka ko yake son ka akai, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Me Allah ya ce? Inna a'tadna lizalimina nara. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka duba duk inda aka yi magana doka sai ka je na kawo magana zaluntar kai. To kakkai da ka zalunci kanka. Idan aka ba da tsari a musulunci, idan aka ba da doka a musulunci, ka bi ta. Jama'a mu faɗaɗa wannan abun. Ita ce matsalar mu fa ta farko da ta ƙarshe a Najeriya. Inda kaga an samu corruption, an kare doka. Inda kaga an kare sata, an yi sata, an kare doka. Inda kaga an yi kisan kai, an kare doka. Kidnapping, an kare doka. An magudin zaɓe, an kare doka. Me kuma ne? Duk inda kaga an yi wani criminalities, an kare doka. A shida za mu bi doka jama'a, mun zauna lafiya. Da za a ce yau mun bi dokar da Allah ya tsara mana, ko mun bi hatta dokokin da aka ce aka zauna aka ce an yadda a bi su na constitution, da an zauna lafiya. Amma sai ya zamanto akwai son rai, akwai son kai, akwai yanda za a yi mutum ya murguɗa ko kuma ya kautar ko ya kona ta yanda zai yi daidai da son ransa ko da son mutanensa ko da son garinsa ko fatinsa ko kuma yankin da ya fito. To jama'a, wannan a ɓangaren abin da ya shafi bin doka kina a ƙasa. Sai ka dawo kai karan kanka a familinka. Idan ka zo ka ce ga abin da kake so matarka da 'ya'yanka ga abin da ya kamata a bi, idan aka tsallake kai za ka yi abin nan. Ke mahaifiya idan kika ba da tsari, to dukkan inda aka ce akwai tsari akwai doka a bi. Me ake cewa? A bi doka a zauna lafiya. Idan ka bi doka za ka zauna lafiya, idan baka bi doka fa ba ka zauna lafiya. Jama'a wannan duk shine abin da muke samu. Duk inda ka ga ɗan adam babu doka zai tashi ne babu abun nan. Kuma ku duba da kyau, ko yaro ne in ya tashi ba a masa doka, ba a kwaɓa, zai tashi sakaka, babu wani wato ko amfani da zai yi. Ko a makaranta ya je yana faɗa da malamai, ko kuma ya riƙa abun nan karan tsaye daga tsare-tsare. To haka kai ma a matsayinka na musulmi, duk inda za ka, a ƙasar ka kake, za ka tafi ƙasar Saudiya, za ka tafi wata ƙasa, ka bi dokokinsu waɗanda suka tsara saboda ka ci gaba. In ka kauce kai za ka sha wahala. Kana gani da yadda ake riƙe wa'yansu, kana gani da yadda ake wahal da mutane a lokacin da suka karya tsari ko kuma suka ƙin doka. Hatta mu nan muna shan wahala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa ya zama kuskure, Allah gafarta mana. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani, mu zamanto masu bin doka da tsari na Allah da kuma a zauna lafiya. Allah ba mu zaman lafiya a Najeriya yau da gobe. Assalamu alaikum.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Jazakumullahu khairan akramakallah. Mun gode, muna jin daɗin wannan faɗakarwa da kake mana. Da fatan masu kallo sun ƙaru da wannan faɗakarwa da malam ya mana. To a nan ne muka zo ƙarshen shirin namu na Hajji Kiran Allah a wannan mako. A madadin hukumar alhazai ta ƙasa da abokan aiki na, ni Yusuf Kulloma nake ce da ku bisalam.
Albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana Saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi. Shin wannan irin sauƙi aka zo da shi?